Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
Inna alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma barkanmu da shan ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajjin shi tilo a shekara ta 9 bayan hijira. A lokacin da ya yi aikin hajjin nan, malaman tarihi sun gaya mana cewa kwata-kwata alhazan da suka yi aikin hajji tare da shi ba su kai ma mutum 200,000 ba. A lokacin musulunci kwata-kwata yana cikin Jaziratul Arab ne, wato bai yaɗu a sauran sassa na duniya ba. A shekarun nan na baya, aikin hajji ba mutum 200,000 suke zuwa ba, sai dai cikin miliyoyi, daga tsakanin miliyan 2 zuwa miliyan 3. Wannan ƙaruwan jama'a da kuma rashin ƙaruwan wajajen da ake wa'annan ayyukan hajji ya janyo wasu matsaloli wanda zamani ya kawo. Wa'annan matsalolin sukan sababar da tagayyara har da rasa rayukan alhazai. Alal misali, a shekarar 1994 kusan alhazai 270 suka rasa rayukansu wajen turmutsutsin ranakun Mina. Shekaru 4 bayan nan aka samu wasu alhazai, wato a shekara ta 1998 aka samu alhazai wajen 118 suka sake rasuwa duk a wajen aikin hajji. Sai ya kasance shekaru bayan shekaru akan samu rasuwar rayukan alhazai, wanda na ƙarshen wanda ya fi kowanne yawa shine wanda ya faru a shekara ta 2015, inda fiye da mutum 2,000 suka rasa rayukansu, a cikinsu alhazai 317 daga Najeriya kaɗai. Me wannan ke nuna mana? Yana nuna mana cewa duk lokacin da aka samu jama'a, dandazon jama'a da yawa suna aiki iri ɗaya a lokaci guda, idan ba a yi tsari kyakkyawa ba, za a iya samun matsaloli wanda wani lokaci har ya kai ga rasuwar rayuka, wanda shi kuma addinin musulunci ɗaya daga cikin manya-manyan maƙasid ɗin shi shine a kare rai. Saboda wannan dalili ne ita hukumar alhazai ta, ko kuma in ce hukumomin Saudi Arabia wanda Allah ya ɗora musu nauyin gudana da tsara aikin hajji, suka fito da tsari wanda idan aka bi shi za a kauce ma, insha Allah za a kauce ma rasuwan rayuka, za kuma a kauce ma tagayyaran jama'a. Wannan tsari a larabce suna kiran shi tsarin tafwij. Me wannan tsarin ya kuma yake? Na farko, shi wannan tsari an gina shi ne akan tafiyar da jama'a gungu-gungu, ayari-ayari, ta yadda kowace ƙasa za ta yi tsari tun daga ƙasa har zuwa sama, a yi tsari bai ɗaya, ta yadda za a ba su lokacin da za su shigo ƙasan Saudi Arabia, lokacin da za su yi tafiya tsakanin Makka, Madina da Jidda, sannan kuma musamman musamman a wajen da ake samun wannan rasuwar rayukan a mashair, za a tsara yadda alhazai za su tafiya daga wani waje zuwa wani waje. Shin ya tsarin yake? Tsarin tafwij an kasa jama'a zuwa kashi uku. Kashi na farko, wanda shine ƙaramin kashi, su a larabci suna ce mashi wahida, a turanci kuma ana ce ma wannan unit. Wannan kashi yana ƙunshe da alhazai 47. Wannan kashi ƙwara ɗaya ɗin idan aka tara guda huɗu, wato buses huɗu, zai koma ya zama abin da suke ce ma a fauj.
Da Turanci suna ce mashi batch. Wato za a samu alhazai 188 a wannan tsari. Abun nan mataki na gaba kuma shine wanda suke ce ma majmu'a, a Turanci ana ce mashi group, inda za a samu bus bus, alhazan da suke cikin bus bus 20 ko kuma mutum 940. To wannan tsari guda, tsare-tsaren guda uku su ne ake son kowace ƙasa ta bi. Sa'annan idan ta yi wannan tsara alhazan su akan haka, duk lokacin da za a yi tafiya daga Najeriya zuwa Saudi Arabia, ko daga Jidda zuwa Madina, ko daga Makka zuwa Mina zuwa Arafa, akwai lokutan da aka tsara, akwai kuma wuraren da ya kamata a bi. Abin da muke so ga alhazai da hukumomi shine a yi ƙoƙari a yi biyayya, saboda fita daga cikin wannan tsari ka iya bayuwa ga rasa rayuka, mutum ya rasa ran shi ko ya ja rasa rai. Da fatan za mu biyayya akan wannan tsarin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himma.